Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Yau Ahmadu, ja mun ƙofa, ka gani? Ja mun ƙofa. Dan uwa, idan mutum ya ce maka wane, wane ina son ka, wane ina son ka, ya gama da kai. Ko ba haka ba? Wanda ya ce maka wane ina son ɗanka, ya gama da kai. Wanda ya ce ma wane ina son danginka, ya gama da kai. Mai gida, ba ruhani ɗaya zan baka ba, zan baka ruhani ɗaya, ɗaya, ɗaya ƙwaya takwas. Idan wancan bai yi ba, wannan zai yi. Bari in gaya maka kaina yanzu. Ina bayani ne kawai TikTok, ba ka san ni ba. Ba ka san ma ni waye ba, ba ma wanda ya san ni waye. Mai gida, idan na bijire, idan har ni na bijire, na fi nukiliya ɓarna. Billahi lazi. Idan na bijire, na fi nukiliya ɓarna. Saboda me yasa? Sirrikan manyan da ina da shi. Akwai sirrin da za ka fito bayan gari yanzu ka yi shi kafin damuna fa. Ba wai a damuna fa, kafin damuna in ka yi ka gama ka je gida. Idan damuna ya zo an yi ruwan sama, ciyawa ba zai fita a wannan filin ba har abada. Kamar yadda gidan tururuwa ko ina ciyawa zai fita, gidan tururuwa ciyawa bai isa ya tsiro ba. Wannan sirrin, sirrin tururuwa ne. Tururuwan da ya bawa ma ya bawa Annabi Suleiman ne. Tururuwan da ya ba Annabi Suleiman sunanta Duna. Ba ka ga in ka je gidan tururuwa yanzu, ka rubuta Duna a kan dibino ƙwaya ɗaya. In ka rubuta Duna, Du, na, ka sa sunanka, farkon sunan, idan Muhammad ne sunanka yanzu, za ka sa Mo, za ka sa MO, ka dakatar, ka rubuta Duna. Ba ka rubuta Duna ba, sai ka ƙarasar da Muhammad ɗin gaba ɗaya a jikin dibino ƙwalli ɗaya. Ka je daidai tsakiyan ramin gidan tururuwa, tsakiyan ramin gidan tururuwa. Ni da da nake yi da ƙoyin ɗawisu nake yi. Yanzu ni ba zan gaya ma na ƙoyin ɗawisu ba, don ƙoyin ɗawisu akwai tsada. Dibino dai in Allah da dai, in dai ya kasance kana duniya kan ba za ka rasa dibino ƙwalli ɗaya ba. Kuma duk da muna cikin wahala. In ka ɗauki wannan dibino ƙwaya ɗayan ka je daidai tsakiyan gidan tururuwa sai ka roƙi Allah buƙatanka. Wane, wane yana bi na bashi, Allah wane yana bi na bashi, yana so ya tozarta ni, Allah ka rufa mun asiri. Allah ina so wane ya aure ni, yana ta mun wasa da hankali, Allah ka rufa mun asiri. Allah wane kaza ina neman haƙƙina a gunshi ya ƙi ya bani, Allah ka rufa mun asiri. Ire-iren haka ɗin ne. Kowane abu ne ya kulle ma mai gida. Ka faɗa ka tofa dibino sai ka cusa cikin bakin ramin gidan tururuwan ka yi tafiyanka. Billahi lazi idan ka saka yau da la'asar zuwa gobe da la'asar buƙatanka zai biya da yardan Allah. Ba fashi. Abin da ya sa na gaya maka haka ɗan uwa, na fi nukiliya ɓarna, in ka saurara za ka gane. Da mai hankali fa nake magana da ba mahaukata ba. Saboda Allah ne ya ba mu fa. Ƙwaƙwalwan da Ubangiji ya ba mu, ya ba ni ƙwaƙwalwan profesa ne. Ka gane? Ƙwaƙwalwan profesoci ne. Saboda duk yanda magana ya zo mana, duk yanda tambaya ya zo mana muna warware shi a shaf shaf. Ka lura mana. Idan ina live kana tambaya na zan baka amsa shaf. Kafin maganan ka ya ƙare ma zan baka amsa shaf shaf. Ba takarda nake gani ba, ba kuma tambayan wani nake ba. No, ina gaya da kaina ne kawai. Kai da kanka ka san akwai wani abu a ƙasa. Zan baka sunan aljani. Fes aljanin da nake so in baka sunan shi, aljanin kamar matashin aljani ne wanda yanzu duk abun da ka sa shi zai yi. Abun shan shi giya ne kawai, baya cin ba abun da aljanin yake ci, giya kawai. Ko kuma fetur wanda muke saka a mota. Ba a tunaninka fetur mota mashin ne kawai ba, to fetur yana aiki. Aikin da fetur yake yi wani turare ma baya yi. Ka ce ni Muhammad ne na gaya ma.
Fetur wanda ake siyarwa ana sa mota, mashin. Aikin da fetur yake yi, mai gida, ya fi ƙarfin turare da yawa. Sauri fetur ni na faɗa. Mai gida, idan ka nema abu, ka nema gun mai shi. Na gode da ƙauna. Ka yi min magana a WhatsApp shaf shaf zan ba ka su. Abun da ya sa bana son ba da shi a media, waƴansu za su iya zalunci da shi. Ka gane? Shi yasa ba zan ba da ba. Bancin wannan, akwai sirrin da na so na ba tun rannan. Allah bai zo ya sa na furta ba. Akwai ƙananan abubuwa ana kiransu kiyashi. In ka zuba suga za su zo da yawa su taru suna kaza kaza kiyashi. Mai gida, sirrin kiyashi, ba kana neman kuɗi ba, kar kuɗinka ya ƙare ba. Ba kana neman sana'a, kana sana'a ba ka san kuɗin ina yake shiga kaza kaza ba. Ba kuma kai fakiri ne ba ka taɓa riƙe kuɗi ba. Nan zan ba da sirrin kiyashi. Mai gida, ko da Allah ya halicce ki zuriyanku gaba ɗaya matsiyata ne. Idan ka yi amfani da wannan, Allah zai wanke ka ya mai da kai babban attajiri. Ba ni ne na gaya ba fa. Sirrin ne ya faɗa haka kuma sirrin ya rantse. Ni na yi wa kaina. Na yi wa mutane. Kar ka ce na yi maka aiki na akwai tsada, akwai tsada. Kuma abun da na sa a ciki na samu. Ba ɗaya ba, ba biyu ba uku ba. Bancin wannan akwai wani suna muna kiranshi Tik o Tak, waƴansu kuma suna kiranshi Allahu Akbar. Sirrin ban son faɗa amma da ƙyar in ban faɗa ba wallahi. Muna kiran sirrin ayurgu ya ilu. Ayurgu ya ilu. Mu muke kiran sirrin ayurgu ya ilu. Na matasan malamai ne. Gida wannan yana da riski fa. Shi yasa na ce maka na fi. Idan na bijire na fi bon ɓarna. Saboda me yasa? Akwai wani sirri yanzu ba zai yiwu ka yi wa mutum ɗaya ko biyu ko uku ba sai mutane sun cika mutum 41. Tukuna za ka ɗauki wannan sirrin ka yi shi kuma bai da wuya ma. Kifiya wanda mata na suke kitso da shi. Iya shi ne kaɗai da fetur shi kenan. Mutum 40 ɗin duka za ka iya yin condemn nasu. Condemn ɗin ni ba zan gaya ma ba. Kashewa ne, a'a, salwantarwa ne, haukatarwa ne. Ba zan gaya ba, ba zan gaya ba. Amma zan ba ka. Ba fariya ko nuna kai ba fa. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arafiyu darajatul wadudu kashful ummati Muhammad ibn Abdullah. Allah ya ƙara mana soyayyan annabi. Annabin da ya fi kowane mutum. Annabin da ba wanda ya kai shi, ba za a samu wanda ya kai shi ba. Allah ya ƙara mana soyayya. Annabi na farko na ƙarshe. Ɗan Amina. Maigida, Ƙuraishiyu na Saudiya, Bani Hashim na Saudiya suna da wani sirrinsu na kurege, shi ma zan ba da. Kurege shi ne ya ba baban Sayyidina Ali, ana kiranshi Abu Talib. Ka gane? Su suka ba shi wannan sirri. Kurege. Ka ce ni na faɗa. Ka san ma'anan wannan Bani Hashim? Ka sani? Bani Hashim shine kamar waɗanda suke siyan biredi ko kuma waina ko wani abu ya je da shi daji. Ya je daji ya ringa murzawa yana ba kuregu suna ci. Shine aikin shi. Tsaban yana tausayin dabbobi. Zai siya biredi da yawa ko kuma a ce dai fulawa ne dai. Idan ya je da shi inda rami ramin su yake sai ya murmurza ya bar musu kuregen suna ci saboda a lokacin a wannan wurin ba a noma. Ƙasan dutse ne, ba zai iya yi noma ba. Shi yake siya ya je ya murmutsa musu. Ko wata kurege ƙwaya ɗaya a ciki ita ta gaya mishi wannan sirrin na yin Bani Hashim. Saboda ma'anan Bani Hashim kenan. Amma ba ka yi karatu ba, ba za ka iya gane ba mai gida. Mai gida, kai na akwai sirri. Sirrin da ba ka tsammani ma.